Da guda ɗaya mana inda shi kanshi da kanshi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ma'ana Jesus, ya ce shi Allah ne madaukakin sarki a bauta masa, babu wannan aya a littafin Bible. Inda ya ce shi ne Allah madaukakin sarki a bauta masa, kada a bauta ma Allah, babu wannan aya a cikin littafin Bible. Ƙarya ne. Addinin Kiristiyaniti ƙarya ne, ba addinin Allah subhanahu wataala ba, addini ne na shaidan. Dalili guda ɗaya ne, Allah subhanahu wataala ya riga ya magana. Allah subhanahu wataala ya ce inna dina, ya zo a cikin Qur'ani chapter 3 verse number 19, Allah yake cewa inna dina inda Allah islam, lalle addini a gurinsa, Allah subhanahu wataala ya ce shine addinin musulunci. Mana isa babu wannan, mana addinin Kiristanci ba addini ba ne, addinin ƙarya ne. Duk wani addini ma wanda ba ma na musulunci ba, wanda ba addinin musulunci, ƙarya ne wallahi tallahi babu. Domin Bible maƙaryaci ne, babu wani guri ko da guda ɗaya. Bible fa yayi ƙarya, akwai ƙaryar da kai tsaye wani gurin yayi ƙarya. Bible yake cewa wai Allah halicci sama da fila, tsabar ƙarya. Allah ce Allahu lazi rafa'a samawati wal ardi ghaira amadin tarawna, haka Allah subhanahu wataala ya ce ya ƙirƙi, ma'ana ya ɗaga ta sama ba tare da wani ginshiki ba, ma'ana abin da zai riƙe sama haka ya riƙe, a ce nan pillars, nan ɗaya, nan ɗaya haka, ko guda huɗu. Duk gida an ka duba gida ko gida ko wani guri ko ɗaki ko wani abu, sai kaga an masa katanga guda huɗu wanda za ta kare shi, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya fila. To sama ba ta da wani abu. Amma Bible da yake maƙaryaci ne, sai da ce sama an ƙirƙire ta da fila, ma'ana akwai fila, saboda ƙarya. Domin Bible mugun makaryacin littafi ne. Addinin Kiristanci ba addinin Allah ba, addini na shaidan. Domin Allah subhanahu wataala, kamar da muka kawo a cikin, yazo a cikin Alqur'ani yake cewa inna dina inda Allah islam, chapter 3 verse number 19, suratul Ali Imran. Allah yake cewa lalle addini a gurin sa ne addinin musulunci. Babu wani addini zaka tafi ka tsira a wannan zamanin wallahi, sai dai kana daga cikin wannan musulmai, sai dai ka bi musulmai, ka bi koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shine hanyar tsira. A Bible din ma an kawo, sai mu je mu duba, ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 14. Bible yake cewa ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, ba za ku jura a yanzu ba. Akwai wanda zai da ruhin gaskiya, zai shirye da ku akan gaskiya, baya magana akan kansa, zai ringa ba ku labarai da abubuwan da su zo. Abubuwan da su zamu duba mu zamu ga cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka duba littattafai, abubuwan da za su zo wanda manzon Allah yake farfada da sauransu, za ga duk gasar suna bayyana. Misali, ka ɗau wannan yaƙin da ake yi da ɓangaren wannan Palestine da Isra'il ɗin, za ka ga cewar manzon Allah ya faɗi magana duniya ba za ta tashi ba sai an yaƙin nan da Isra'il, ma'ana da Palestine. Za ka ga cewar gashi na abin kuma ana yi, ana har yanzu kan yin ake yi, har yanzu kan yin ake yi. Za mu ga Bible, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, abin gaskiya, sadiqul masaduqu ne. Domin Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani, Allah shi da manzon Allah. Jisa dole ne in dai kana so ka tsira, to fa ka bi koyar manzon Allah. Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala yake cewa man yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya furci da sarrai, sai abin da Allah subhanahu wataala ya so ya faɗa yake faɗa. Dan haka zamu ga cewar Bible ba littafi ba ne na Allah, ba littafi ba ne na Allah, littafi ne na shedan kawai, na shedan kai tsaye, ba littafi ba ne na Allah. Domin dalili guda biyu ne. Duk abin da aka ce ba na aka ce wannan abu na Allah ne, wannan abun ko ba na Allah ba ne, to babu yanda za a yi ka bi shi ka tafi daidai. Dan Bible ma'ana ana haɗa shi da a nuna a cewar littafin Bible ma'ana wai shine littafi wai na gaskiya, wai the Holy God, ma'ana Holy Bible. Wani Holy Bible? A littafin da za a kira shi wai da Holy Bible yayi mu annabin Allah ƙazafin zina, ƙazafin zina. Za mu manta da wannan ayan ne? Ga ta na cikin Genesis kuna kallanta wannan ayar fa, cikin Genesis ɗin nan, wannan ayar fa aka yi ma annabi, ma'ana Annabi Lut, ƙazafin zina. Aka ce wai ya kwanta da 'ya'yansa guda biyu, mace da mata biyu, wa da kanwa, suka ba shi wani abu na maye ya sha, ya fita hayyacinsa. Sannan babba ta kwanta da shi, washe gari ma karamar ta zo ta kwanta da shi, saboda sun haɗu sun yi shawara, suka ce wai saboda wai kar zuri'a su ta yanke. Yanzu Bible har a ce littafi mai tsarki ne zai fito ya ma wannan kasafin zina? Ƙarya ne, hasha. Wannan Annabi Lutu ba zai taɓa zina ba, ƙarya ne, bai taɓa zina ba. Ƙaryar Bible ce a wannan. Gashi nan mun kawo Bible fa, har zagin Annabi Isa har gashi nan a cikin Galatia chapter 3 verse number 13, chapter 3, chapter 3 verse number 13. Gashi nan har cin mutuncin Annabi Isa ya kira shi da, ya siffanta shi da la'ananni. Jesus ya siffanta shi da la'ananni. Gashi nan mun gani. Bible ba littafin Ubangiji ba ne. Littafin Allah shine kadai Alqur'ani. Domin Allah subhanahu wataala ya share Alqur'ani. Allah subhanahu wataala yake cewa Allah Subhanahu wataala yake cewa a cikin Alqur'ani: "Afala tadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi la wajidu fi ikhtilafan kasira." Ya zo a cikin Suratul Nisa'i, gashi nan muna gani. Allah yake cewa idan Qur'ani da ba daga gurin Allah yake, da kun samu saɓani mai yawa, da kun samu saɓani. Qur'ani bai da wani abu a cikin sa. Allah Subhanahu wataala yake cewa: "Bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala." Haka Allah Subhanahu wataala, Allah ce da gaskiya muka sauke Qur'ani kuma da gaskiya sauka. Gashi nan za mu ga cewar ƙarya ne, ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba dan Allah ba ne, kuma sannan ba Allah ba ne. Domin idan kuka ce mana Annabi Isa Allah ne, to sai mu duba mu ga tunda kun ce Annabi Isa Allah ne, ma'ana wasu ku suna cewa Annabi Isa Allah ne, to sai mu duba mu ga ai ya zo a cikin littafin Bible yake cewa, ma'ana ya zo a cikin Numbers Bible yake cewa Allah ba mutum ba ne kuma ba dan mutum ba ne. Ma'ana Allah ba mutum ba ne kuma ba dan mutum ba ne. To ya za a ce shi Annabi Isa, Jesus, ai mace ce ta haife shi? Gashi nan a cikin wannan, a cikin Gospel of Matthew chapter 1 ɗin nan, ai mace ce ta haife shi. Ku duba wannan aya, chapter 1 ɗin nan, wannan Matthew ɗin, ku duba gani, za ku ga mace ce ta haife shi, mace ta cikin shi, ta ɗauki cikin shi. To ya za Allah kuma Bible ya ce Allah is not man and not son of man, mana Allah ba mutum ba ne kuma ba dan mutum ba ne. To ya za a ce kuma Annabi Isa zai zama shi Allah ne? Ta yaya za a yi ga masu cewar Annabi Isa Allah ne, ta yaya za su ce a ƙarya banza ne wannan? Abu guda biyu ne ina faɗa har yau in na samu irin kaina a irin nan gurin. Ina faɗa abu guda biyu, ina cewa babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah, shi za a bauta ma, shi za a bauta ma. Duk fastan da ya nuna min ayan nan da ya ce Annabi Isa shi da kansa, ba wani ya gaya masa ba, inda ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma wani, wani shi za a bauta ma, kada a bauta ma Allah, shi za a bauta ma, shi ne Allah kansa, na shirya ni Abubakar bin Musa zan koma Kirista daga yau. Before night I will be a Christian before night. Zan koma Kirista kafin dare. Duk mutumin da ya nuna min cewar inda Annabi Isa shi da kansa, Jesus ya ce shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah, shi ne za a bauta ma, shi ne Allah, na shirya zan koma Kirista. Wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma, Bible ya ce sama an ƙirƙire ta da fila. Fila, ya ce an ƙirƙire ta da fila. To duk fastan duniya da zai zo ya nuna min, ya ɗauke ni ya kai ni gindin filar ingatta, sai mun je sararin samaniya har inda ginshiƙin da ya tokare sammai bakwai ɗin, ya tokare sammai bakwai ɗin, sai mun je da ni, na ga gurin, na shafa, na ji, na ga filan, na taɓa ta, na ji an ƙulla min igiya tun daga sama ta zo har ƙasa, ta zo har ƙasa. Na kama na lilo a sama, na kama ta, na zo har ƙasa. To na yadda sama an ƙirƙire ta da fila, na yadda sama an ƙirƙire ta da fila. In dai aka nuna mun haka, daga nan zan koma Kirista. Abu biyun nan, duk fastan da ya nuna mun waɗannan abubuwan a cikin Bible, wallahi billahi la ilaha illa huwa, qasamtu billah, na rantsi da Allah, duk mutumin da wanda ya nuna min wannan abun, wallahi tallahi sai na koma Kirista. Ƙarya kawai, kawai ku zo ku ta mutane ƙarya a Bible. Bible ya ci mutuncin wannan, ya taɓa darajar wancan. Eh, ka duba dai annabin Allah fa, Annabi Lutu fa ya siffata shi da zina. Wannan irin lalacewa ne wannan, a hamma ce wai a kira da Holy Bible. No, duk wannan Bible mai najasa ne, ba da Bible dai. Ya za a ce a kira annabin Allah? Wallahi ba za mu taɓa bari a kira annabin Allah daga cikin daga wanda ya siffata zina ba. Wallahi ba za mu bari. Annabi Isa da aka taɓa aka ce ya aka kira shi da la'ananne a wannan ayar Galatia chapter 3 verse number 13, wallahi ban yarda da wannan abu ba. Za mu musulmai ba za mu taɓa bari ya kasance a ce a siffata Jesus da wannan abun ba. Ba za mu bari a la'anci Jesus ko Annabi Lut ba, za mu taɓa bari ba. Ya za a ci mutuncin annabin Allah? Domin mu duka mun yi imani Annabi Adam, Annabi Lut ba annabin mu ba ne, annabi ne na wata jama'a da aka aika su can. Almighty Allah send him to his people. Sannan in ka ɗauki annabi wannan annabi, in ka ɗauki shi ma kanshi Annabi Isa, Annabi Isa ba annabin mu ba ne, annabi ne na Bani Isra'ila. Domin Allah Subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin Qur'ani da littafin Bible. Ya zo a cikin littafin Bible, ma'ana shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ga a wannan aya yake cewa shi wajen Bani Isra'ila kaɗai aka tura shi. Ta gani, ga ta nan kuna ganin ayar, ya ce wajen Bani Isra'ila kaɗai aka tura shi. Wata mace ta zo ta same shi, tana zuwa ta same shi, ya taɓata da lafiya, aljani ya buge ta. Ta ce masa ya mata magani, ya cire mata aljanin nan, ma'ana ya mata magani, ya kawo mata waraka akan wannan aljanin da ya buge ta ɗin nan. Annabi sai yana buɗe baki, Jesus yana buɗe baki, ya ce shi wajen Bani Isra'ila kaɗai aka aiko shi. To za mu ga cewa haka aka aiko shi. Kuma sannan Bible yake cewa, Book of Acts chapter 20 chapter 2 verse number 22, Bible yake cewa, "Ya ku bani Isra'ila, ku sari wannan Jesus, mutumin Naziri, mutumin da Allah aminta da shi, yake mu'jiza da ayoyi, wanda Allah lamunce masa." Za mu ga cewar mu'jiza yake yi, Allah ne lamunce masa, Allah ne lamunce masa, ba wai shi da kansa yake ba. Ah, sai mu je mu duba aga ya zo a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30. Annabi Isa shi da kansa da bakinsa yake cewa baya iya yin komai da umarnin kansa, sai da umarnin wanda ya aiko sa, hukuncin sa hukuncin adalci ne. Haka ya ce fa. Ya za a kira shi kuma da Allah? Ya za a kira shi da Allah? Wai a ce Allah ne? Wai ya za a ce masa Allah ne? To tsayatin da mun ji kun ce shi Allah ne, ga masu cewa shi Allah ne, to sai mu koma. Ai a littafin Bible an ce Allah ya yi bacci, ma'ana an ce Annabi Isa ya yi bacci, ya yi bacci. Ga ayan nan kuna ganin ta. A wannan ayar ai an ce Annabi Jesus ya yi bacci, an ce ya yi bacci. To mun yadda, ya za a yi an ce ya yi bacci ko? Duk duniya, duk wani faston duniya ya yadda da wannan aya a cikin littafin Bible. Bible ɗin ku ne kai, muna tafa da Bible ɗin nan fa, muna da shi fa. Kun gani, wannan Bible ne, wannan Bible ne, wannan Bible ne complete. Duk gasu nan kuna ganin su, waɗannan duk Bible ne dukkan su. Akwai wasu kuma ga can gurin, ba mu ɗauko su ba, banda wanda muke da su cikin kwamfutocin mu. Ga su, waɗannan duk Bible ne, ga su Bible ne, ga su nan duka Bible ne waɗannan gaba ɗayan su, duk kowanne kuma kan complete Bible ne. Wannan Bible duk duniya ba sama da shi, shine wannan babban Bible ake kira da Revised Standard Version. Gashi, shine wannan babban Bible na duniya. Duk wani fasto na duniya ya san da zaman Bible ɗin nan, shine babban littafin Bible. To muna da su gaba ɗaya, ga wasu can ma kuma aji. Babu wani guri ko da guda ɗaya inda zaka siffanta a ce Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi a cikin maganarsa a cikin Bible inda ce shine Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah subhanahu wataala, shi za a bauta ma. Babu wannan a cikin littafin Bible, babu shi, ƙarya ne kawai. Duk wanda yake bauta ma Annabi Isa, yake cikin addinin Kiristanci, wallahi ya halaka. Domin Allah subhanahu, ban na faɗa ba, Allah ne, Allah ne ya faɗa, kar ku jawo shi na. Ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce, ya zo a cikin Qur'ani chapter 3 verse number 19, Allah ce, "Inna dina inda Allah islam." Lalle addini a gurinsa shine addinin Musulunci. Ma'ana duk wanda ya bi wani addini, to Allah subhanahu wataala ba zai karɓa. Lalle addinin Musulunci shine addini a gurinsa. To a wata kuma aya Allah subhanahu wataala ya zo a cikin shi ma kuma chapter 3 verse number 8, ya zo a cikin suratul Ali Imran chapter 3 verse number 85, Allah subhanahu wataala yake cewa, "Wa man yabtaghi ghayra al-islam ad-dina falan yuqbalu minhu fil akhirati minal khasirin." Mana wanda ya wani kwaɗayin wani addini wanda ba addinin Musulunci ba, falan yuqbalu minhu, Allah ba zai karɓi wannan addinin nasa ba. Falan yuqbalu, da ayyukan da aikata Allah ba zai karɓa ba. Falan yuqbalu minhu wa fil akhirati minal khasirin. A lahira kuma ya daga cikin asararru, wanda suke asara, wanda za su shiga wuta. Domin kuma Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yaghfiru, ya zo a cikin suratul Nisa'i, Allah ce, "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Ma'ana lalle Allah subhanahu wataala baya gafarta ma wanda ya shirka da shi, sai dai yana gafarta ma kowa bayan haka. Ma'ana idan kana bautar, abin da ayan nan take nufi, abin da take nufi ayan nan, idan kana bautar wani Allah, misali kaji Allah baya so, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da abun ba, to sai ka dawo kan hanya, ka zo ka bauta ma Allah subhanahu wataala shi shi kadai, shi shi kadai. Kamar yadda ya faɗa, ya ce, "Inna dina inda Allah da Islam." Lalle addini a gurinsa shine addinin Musulmi. Ka dawo, to duk abubuwan da kai a baya, ka ce la ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya fi ma. Mana ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. In dai ka ce ka, to duk abubuwan da ka aikata a baya Allah ya fi. Domin haka zalik Annabi Isa alaihi, ma'ana addinin Kiristanci ba addini ba ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Annabi Jesus Christ, peace be upon him, he was messenger sent by God, Almighty God sent into his people at his time. This is time of our Prophet Muhammad Rasulullah, peace be upon him. Wannan shine wannan kawai maganar gaskiya kenan. Domin Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, l'islam dina, l'islam dina." Haka Allah subhanahu wataala ya ce. Allah ya ce, "Na cika muku addinin ku, na zaɓa muku addini, shine addinin Musulunci, kuma na rage muku shi." To shine wannan kawai. Amma maganar gaskiya, Annabi Isa ba Allah ba ne, ko ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Yawa, duk mutumin da zaka ga ya biyo hanya wai yana bauta ma wannan Allah, yana bauta ma Annabi Isa, wallahi halaka zai. Wanda ke cikin Kiristanti, wallahi halaka ne, addini na shedan. Ah, to tunda ya za a ce abin da ba na Allah ba ga addinin Allah, duk wanda ya wani addini wallahi na shedan, in dai ba na Musulunci ba, shine addinin shedan. Kowane irin addini ne ka bi, kowane irin Buddhism, waye da waye, kat gaba ɗaya duk wani addini zaka je ka bi, irin su wannan ramai da waye da waye, Duk dan da waɗannan ake dukkan waɗannan tarkace ne kawai. Addinin Allah shine kaɗai addinin Musulunci, domin Annabi.